Alhaji Mahmud Adamu Bardan Bauchi Ƙerariya, kana ɗaya daga cikin tsoffin dattawan 'yan siyasa a jihar Bauchi, kuma tsohon ɗan kwangila, kuma a gefe guda kai ne tsohon odita mai binciken kuɗi na farko a jam'iyyar PDP a jihar Bauchi. Muna maka godiya ƙwarai da gaske bisa yadda kake ba mu lokaci muke tattaunawa da kai kan batutuwa daban-daban wanda ya shafi jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya. To, da yake akwai batutuwa da dama, Bardan Bauchi Ƙerariya, wanda za mu tattauna da kai a wannan mako. Farko bari mu fara jin me ra'ayinka ne kan game da turka-turkan da ake ciki na ƙiƙiƙaƙa da ake maganan cewa Gwamna Bala Muhammad fa da magoya bayansa suna yunƙurin afkawa cikin jam'iyyar ku ta APC, inda zai fice daga cikin jam'iyyar PDP kamar yadda ake ta hasashe. Kai da yake gogaggen ɗan siyasa ne, me ra'ayinka ne kan game da wannan turka-turka na maganan shi Bala Muhammad ya afka cikin jam'iyyar ku ta APC, wanda ake ga kamar zai je neman ceto ne a cikin wannan jam'iyya? Kai me tunaninka game da wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ai siyasa kasuwa ce. Ka ci da mai ilimi, ka ci da jahili. Ka ci da mahaukaci, ka ci da mai hankali. Ka ci da wawa, ku ci da mai wayo. Ku ci kasuwan da talaka, ku ci da mai sarauta. Saboda haka siyasa kasuwa ce. In ya ga wancan kasuwan ta gagara, ya dawo wannan, ai kasuwa ce.
Kasuwa sai bayan an gama cin lagwadon mulki wajen shekara 7 da a dawo jam'iyyar ku ta APC?
A'a. Ni ba na son ma magana akan wannan.
Akan maganan komawansa APC?
Eh, wallahi ba na ma, don ai hali ne ya yi, watakila ya yi shawara ya ga wurin zai fi, ya dawo, zai dawo ko ya dawo ko zai dawo kai. Saboda haka ni a ganina, yadda na gaya ma, kasuwa ce a yi siyasa.
To amma me yasa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ku ta APC suna cewa fa kaman idan Gwamna Bala Muhammad ya dawo jam'iyyar APC, kaman wannan jam'iyya da a mata ɓari, da ta yi asara da yawa, ganin tana da 'yan takarkari daban-daban, an samu rarrabuwan kawuna fa a jam'iyyar APC nan? Kai a fahimtanka, kai kana goyon bayan ya dawo ko kuma ya nemi wata jam'iyyar ya tafi abinsa?
Ni ban san inda aka samu rabuwan kawuna ba. Ban ji wani a rediyo yana faɗan zai bari in an yi kaza an yi kaza ba. Ni dai abin da na ji a midiya, na ga wani ɗanmu ya ce za su shigo ne a yi mutuwan kasko. To shi ne kawai.
To ɗan shi ma yana cikin gwamnati ne?
Ya ce ɗanmu dai, in kana da hankali, in kuma kana duba midiya, kai ɗan jarida, ai ka sani. Ya ce zai shigo ne a yi mutuwan kasko. To kuma mutuwan kasko na ce.
Wato kowa ya rasa kenan?
A to kuma wataƙila.
To da yake a makon nan gwamnatin nan ta raba sabbin motoci ma sarakunan yanka da hakimai da makamantansu, wajen motoci wajen guda 160 da wani abu wanda gwamnatin nan ta raba. Kai da yake basarake ne, me ra'ayinka ne kan game da yanda aka kamfaci kuɗaɗen gwamnati aka saya ma waɗannan sarakuna sabbin motoci?
To ba sai su shiga motan su more ba abinsu. Allah ne ya ba su. Su shiga su more, kuma kuɗinsu ne aka saya da shi. Saboda haka ni ban ga wani abin damuwa ba, su shiga su more. Kuɗinsu ne a ciki aka san musu. Allah ya ce a ba su.
Amma akwai masu kan cewa ai kamata yi waɗannan kuɗaɗe da aka saya ma sarakuna motoci, kamata ya ebi waɗannan kuɗaɗe a biya fansho da gratuity da makamantansu. Kai ma kana da irin wannan ra'ayi?
Ra'ayina game da fansho da gratuity, ai na faɗa tun a cika shekara 50 da samun
Jihar Bauchi.
Jihar Bauchi, ai na yi wannan magana. Ai hakkin wani kan ai shi ne a gaba. A shari'ar Musulunci shi ne a gaba. Amma yanzu ai su sarakunan ma ai ma'aikata ne. Za su kama sabon aiki ne. Saboda haka za ka yi aiki ai sai da abin hawa. Saboda haka su samu abin hawa su yi aiki.
To aiki wani irin aiki, aiki ma gwamnati kenan ko ma al'umma?
Na'am?
Aiki ma gwamnati ko ma al'umma kenan, wani irin aiki ne za su yi?
Wani aiki sarakuna suke yi da ka shina kai ɗan jarida?
To ai da su magana aikin su samar da zaman lafiya da faɗakar da mutane da maganan da tallan allurar rigakafi da makamantansu, ai kaman waɗannan ne aikin sarakuna ko?
To ba sai su ci gaba da yi ba? Ai yana da kyau. Neman zaman, ai babban abin da muke nema yanzu mu zauna lafiya. Ya za a yi mu zauna lafiya? Shi muke roƙon Allah. Saboda haka a matsayinsu na shugabanni, in za su yi aiki su kawo mana zaman lafiya, ai alhamdulillah sun yi aiki.
To kai me ra'ayinka ne kan game da matsalan tsaro da ake ci gaba da fuskanta a jihohin arewacin Najeriya? Ana ga fa yanzu jihar Borno nan ana ci gaba da halaka manyan janar-janar, wanda kuma galibin su ana ga 'yan arewacin Najeriya ne. Wasu sun fara zargin fa cewa kamar akwai wani makirci a ƙarƙashin ƙasa da ake yi domin ana ci gaba da kashe waɗannan sojoji domin arewa ta zauna kamar a wayi gari babu manyan hafsoshi sojoji a cikin rundunar sojin Najeriya 'yan arewa. Kai me fahimtanka ne kan game da halin da ake ciki a jihar Borno nan?
To Arewa tana da mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya gaba ɗaya. Ko ba ta da shi?
Kashim Shettima ɗan jihar Borno ne.
Ba ta da shi?
Ƙwarai da gaske.
Arewa tana da sanatoci guda nawa a majalisar tarayya a jihohi nawa?
19.
To, suna ina? Ba su ne masu yin doka ba?
Ƙwarai da gaske.
Tana da reps.
'Yan majalisar wakilai.
'Yan majalisar wakilai guda nawa a jihohi 19, suna ina? Gwamnoni 19 'yan arewa a cikin 30 Da shida suna ina?
36.
Baka ban amsa ba.
Eh, suna nan a mukamansu ai.
Oh, suna nan a mukamansu?
Ƙwarai da gaske.
To me kake so kuma mu mu yi?
Eh, to wataƙila ai tunda kai ma kana ɗaya daga cikin dattawan arewa, wataƙila kana da wani fahimta na musamman game da wannan kashe-kashe da ake ma manyan hafsoshin sojoji janar-janar 'yan arewacin Najeriya.
Su wane ne suke Tsara doka a Najeriya?
da ake kashe su? 'Yan majalisar wakilai da sanatoci.
Alhamdulillah. Ai duk wani dattijo da ka sani a Najeriya, da daidai da ni da wanda ya fi ni, da ƙasa da ni a daraja da martaba, ai shawara ne namu, amma ba mu tsara doka, ba ma iya tsige shugaban ƙasa ko gwamna. Amma ita constitution na tarayyar Najeriya,
kundin tsarin mulkin ƙasa,
ya tanadi yadda za a tafiyar da dokoki, da wanda za su yi doka, da yadda za a tsige wanda duk aka ga za a tsige bisa dalilolin tsigewa in sun samu. Duk constitution na tarayyar Najeriya, tsarin mulki, ya tsara wannan. To, na tambaye ka, yadda duk waɗannan mutane suna nan. To, in suka zamo ba su ce komai ba, suka zamo 'yan kallo,
'yan amshin shata,
suka zamo yare haka nan mai shata ko yare haka nan mai tandu, har ranar da za su yi fargar jaji. Domin shi jaji sai da aka sare kansa, sai ya tuna yana da layan ɓata, sai ya dafa layansa a ƙirjinsa, Sai gangan jikinsa ya ɓata, kansa yana ƙasa. Fargan jaji kenan, gangan jikin ya ɓata amma kan da aka sare yana ƙasa. To in haka ake buƙata, bismillah. Suna da 'ya'ya, muna da 'ya'ya. Suna da zuriya, muna da zuriya. In fargan jaji suke so su yi, bismillah.
Ai ana zargi.
In ɗauki ɗaya ne, bismillah. In kansu suka sani ba san kan kowa ba, bismillah. In kuma da suna bacci ne, to muna kiransu su farka domin su san hanyar da za su bi wanda za a samu maslaha kuma ƙasar ta samu sawaba.
To amma waɗannan sanatoci da 'yan majalisar wakilai ana tunanin sun je kaman kansu suke wakilta, ana ba su kuɗaɗe, ba kasafai akan ji su sukan yi takun saƙa da ɓangaren zartarwa ba domin taka birki game da wannan matsalolin tsaro da ake ci gaba da fuskanta. Sannan a gefe guda shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce wannan kashe-kashe da ake ci gaba da yi a Najeriya kamar dai kawo ƙarshe bayan zaɓen 2027 mai zuwan nan, bayan an gudanar da zaɓe. Kamar kai mai ra'ayinka ne kan game da masu sukan cewa watakila ai gwamnati tana da hannu dumu-dumu game da wannan matsalan tsaro, tunda har shugaban majalisar dattawa ya ce da a daina kashe-kashen nan amma bayan an gama zaɓen 2027 mai zuwa.
To kaga dai fargan jaji. An sare kansa ya dafa laya, gangan jikinsa ya ɓata, kansa na ƙar. To ba sai in kun gama zaɓen shi kenan sai a gyara ba, tunda Akpabio abin da ya gaya muku kenan. In an gama zaɓe. In kuwa lalle ya faɗi haka, ni ban ji ba, amma ku 'yan jarida ku ne kunnen.
Ya yi wannan bayani ƙwarai da gaske.
In har ya yi wannan bayani, sai a duba mu ne wawaye ko shi ne wawa. Mu ne ya mai da mu wawaye ko kuma mu ne muke ganin shi wawa. Lalle ya kamata a binciko a gane waye wawa a cikinmu, waye yake wasa da hankalin wani a cikinmu. To ba sai ku jira maganan san ba na dubu biyu da nawa?
27 bayan an gama zaɓe.
2027, ba sai ku jira lokacin
Kashe-kashe dai tsaya.
To ya ce maka a lokacin da ya tsaya zai kuwa tsaya. To ba sai ku jira lokacin ba, ku tsaye da shi. In kun tsaye da shi kuma sai ya tsaya, sai kuma ku tsaya.
To ko a makon da ya gabata ma an samu jirgin saman sojin Najeriya ya jefa wasu bama-bamai a kasuwan Jillili da ke iyakan jihar Borno da Yobe, inda ake ga jirgin nan ya kashe fararen hula sama da mutum 200 da wani abu. Sannan gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Zulum ya ce waɗannan hare-hare sun kaman shekara fiye da 5 fa da rufe waɗannan kasuwanni, ana tunanin kaman waɗannan bama-bamai da aka sake kaman ma 'yan ƙungiyar Boko Haram ne ba fararen hula ba. Sannan shugaban sojojin Najeriya, shugaban ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa shi ma ya daɗa jaddada cewa ma fa ba fararen hula ba ne, 'yan ƙungiyar Boko Haram ne aka sake musu waɗannan bama-bamai suka mutu sama da 200 a wannan kasuwa. Kaman kai mai ra'ayinka ne kan game da irin waɗannan bama-bamai da sojojin sama suke ci gaba da sakewa ma fararen hula? Ko a jihar Kaduna ma a shekaran da ya gabata a ƙauyen Tudun Biri an ga sojoji sun zuba ruwan bama-bamai fa ma masu bikin Maulidi inda suka kashe gwamman mutane. Kai me fahimtar ka ne kan game da irin waɗannan kurakurai da ake cewa?
To a Tudun Biri Me aka yi da suka yi?
Nan ma magana haka ta mutu ai.
Tudun Biri ne kawai suka yi? Wannan na nawa ne suka yi?
Wurare daban-daban a arewacin Najeriya.
Duk ba an naɗa kwamiti ba?
Kwarai da gaske.
Sai ranar kiyama a karanta report ɗin kwamitin ko? Ranar kiyama za a karanta.
Kana ga a duniya dai ba sakamako kenan.
A'a, to na ina na Tudun Biri? Yana ina?
Haka dai maganan shi ma ya sha ruwa.
Na shauran wurare yana ina? Wani sakamako aka samu na kwamiti? Saboda haka da Zulum ya ce ya hana cin kasuwa da bai ce ya hana cin kasuwa ba, An rasa mutane ɗaruruka ko?
Kwarai da gaske.
Nake ji a kafofin watsa labarai ko?
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
To, maganan fa guda ɗaya ce. Maganan fa guda ɗaya ce fa.
To.
Wanda aka kashe su a wurin.
Na Tudun Birin ko kuma na iyakan Borno da Yobe?
Da na Tudun Biri da na wanda aka yi yanzu Borno, tsakanin Borno da Yobe. Kiristoci ne ko Musulmai?
Eh, to an ce dai fararen hula dai kawai.
To, suka zo cin kasuwa aunar da hatsi ko? Kuma ka san dama ai wurin Chibok ne wurin ko?
Wannan haka, jayayya kan Yankin Jilliri tsakanin Yobe ne da jihar Borno.
Chibok ne ko? Oho, ba Chibok ba ne?
Ba Chibok ba, ba Chibok ba ne.
To.
Iyaka ne tsakanin su.
Sai a duba a ga wasu irin mutane ne a kashe, sai ya baka amsa. Ni abin da nake so a masu bincike su binciko mana wasu irin mutane ne aka kashe. In kuna son mu yi magana, sai mun san irin mutanen.
Kafin kai sharhi.
Eh, akwai Musulmai a Najeriya, akwai Kiristoci a Najeriya, akwai masu bin bautan gunki a Najeriya. To saboda haka akwai masu bautan rana ma aka ce.
A Najeriya.
A Najeriya. To ba sai kuma yanzu shugabanni sai su binciko, ku 'yan jarida ku kawo mana shin mabiya wane addini ne aka kashe, wasu kabila ne aka kashe. To nan ne in muna da sharhan da za mu yi sai mu yi. Ni dai
Shine fahimtanka.
Shine fahimta na.
To kai me ra'ayinka ne kan game da irin basussukan da ake ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana ci gaba da ciyowa a Najeriya? Sannan ofishin da ke kula da basussuka na ƙasa DMO ya nuna adadin bashin da ake bin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya ƙaru daga naira tiriliyan 14.61, yanzu bashin ya koma naira tiriliyan 159.28 a cikin shekara guda. Kai me fahimtar ka dai kan game da yadda ake ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu fa ana cewa tun kahuwar Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da ta ciyo basussuka ba a ga me aka yi da basussukan ba kamar wannan gwamnati. Kai da yake ɗan APC ne, ya kake ganin waɗannan basussuka da ake ci gaba da danƙara ma 'yan Najeriya?
Suka danƙara wa kansu dai. Yanzu
Kai baka
shi mai girma shugaban ƙasa
Bola Tinubu.
Ahmed Bola Tinubu, kowane kuɗin yakan karɓo ne kawai, ina ce akwai dalilin karɓo su. Ko ya ne ake neman rancen ni fa ban sani ba.
Eh, basussuka dai domin wai a gudanar da ayyuka a cikin ƙasa.
Ina ce kowanne akwai dalilin da ya sa Eh.
In na karɓo shi. Kwarai da gaske.
To, yanzu ba sai ku duba ku 'yan jarida a jaridunku da shauran kafofin watsa labarai da aka karɓo wannan kuɗi saboda dalili kaza. Ai ku ne ya kamata ku binciko mana kamun mu zo mu yi sharha kai.
Eh, to amma ba a ga me ake da waɗannan basussuka ba ne ko da
Shi ne na ce a dalilin da aka ko bauta za ka buga yanzu, ai subhead ɗin da za ka buga saboda abu kaza ne.
Dalilin karɓo fitar.
Dalilin karɓo su kuma dalilin da za a fitar da su. Ko da bauta ne. Ba kawai za ka rubuta kuɗi kaza, kuɗi kaza a fitar ba, sai ka faɗi me yasa za a fidda kuɗin kuma me za a yi da shi.
To amma da iya bada dalilin da kuma 'yan Najeriya ba su gamsu da wannan dalili ba ko?
Shi yasa na ce ku 'yan jarida, ku 'yan jaridu ku binciko mana shin akan menene yasa ake karɓan kuɗaɗen Kuma da aka karɓa, abin da yasa aka karɓar nan, in an yi ai shikenan, dama an karɓo ne a yi.
waɗannan basussuka.
In ba a yi ba kuma sai ku gaya mana ba a yi ba, mu kuma sai mu ga me za mu ce a kai in muna nan da ranmu da lafiyarmu. Amma yanzu ni dai a sani na, nawa sani na, ban san naku ba. Muna da Jihohi shida a jihar Arewa maso gabas.
Ƙwarai da gaske.
To a gaskiya ni ɗan APC ne gaba da baya. Amma Allah ya sani ba zan iya nuna maka wani major project,
wani aiki na musamman,
wani aiki na musamman wanda ake yi yanzu a North East ba. Ban sani ba ko ana yi tun da bana yawo, amma ban shina ba. Ko ku kun sani, kaga za mu ji ku tun da ku kuna da kunnuwa da yawa. Duk jihohi shida ni ban san inda ake da wani project na federal government wanda za mu iya nunawa ba. Don har na yi magana ranar da wani sanata ya ziyarce mu. Na ce muna da shauran shekara ɗaya
a gwamnati.
A gwamnati. Amma ni a tunanina ban ga a North East muna da mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya gaba ɗaya.
Shi Kashin Shettima kenan.
Yawwa. Ya ce to ai ya kamata in an zo zaɓe, an zo kamfe, ga al'adan kamfe, in mun hau drum mu samu abin da za mu faɗi kuma mu nuna. Na ce ina ba da shawara, hanyar nan da aka ɗauko ta zamanin zamunna aka tsaida ita Akwanga. Na ji mai girma shugaban ƙasa Ahmed Tinubu ya ce an ba da kwangilanta, ai za a ba da kwangilanta daga Akwanga zuwa Jos, Bauchi, Gombe, Yola, Jalingo. Na ce to ina ba da shawara a raba kwangilan nan uku, a bai mafitattun kamfani daga Akwanga zuwa Bauchi, a bai ma wani fitaccen kamfani daga Bauchi zuwa Gombe, a bai ma wani fitaccen kamfani daga Gombe zuwa Adamawa da Jalingo, kuma a kama aikin cikin sauri. Na ce wataƙila in mun zo kaga mun samu abin da za mu nuna, gashi nan ana yi ko ina an kama wannan aiki. Na ce ina ba da wannan saƙo, ina roƙo ya gabatar da wannan roƙo namu. Na ce amma in ba haka ba, in ba an zo an kawo wani labari gaba ba, gaskiya tsakanina da Allah yanzu ni ban san me zan faɗa ba wanda zan jawo hankalin mutane don su zo su sake zaɓen mu.
hankalin mutane,
Kuma kai kana magana ina mamakin ka, kai ma baka yi maganan shekara 4 ko 3.5 da suka wuce ba. Kana magana in an sake zaɓe.